الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa tabbas wannan addinin daga Allah yake, kuma wanda ya san bayi duka shine ya shar'anta shi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, tabbas Allah mai tausasawa ne kuma gwani ne wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukuncen shari'a waɗanda babu su a littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan masu sauraronmu ba su manta ba, za su tuna cewa muna nan muna yin bayani game da ƙa'idojin manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suke da tasiri a rayuwar al'umma. Muna bayani akan ƙa'idojin maƙasidu shari'ar Islamiyya waɗanda suke da tasiri a cikin rayuwar al'umma. Yau insha Allahu ta'ala za mu tafi ne zuwa ƙa'ida wacce take mai girman gaske, wacce take da mahimmancin gaske, wacce kuma malamai da yawa suke ba ta kulawa ta musamman saboda yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya mata albarka. Wannan ƙa'ida ita ce ƙa'idar alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Alwasa'ilu laha ahkamu al-maqasid. Wannan ƙa'ida, kamar yadda Sheikh Allama Abdurrahman Sa'adi yake cewa, hadha aslun wa ƙa'idatun kulliyatun yatba'uha iddatu qawa'id. Yace wannan asali ne na gaba ɗaya kuma ƙa'ida ce wacce ta haɗa abubuwa da yawa. Sheikh Sa'adi yake cewa wa ma'anar wasa'il at-turuqu allati yuslaku minha ila shay was-sababu alladhi yusilu ila shay wal umuru allati yatawaqqafu ash-shay'u alaiha. Wannan ƙa'ida tana nufin hanyoyi waɗanda ake bi a kai zuwa ga wani abu, da kuma sababi wanda yake sadarwa zuwa ga wani abu, da kuma al'amura waɗanda samuwar abu yake tabbatuwa a kansu. Don haka duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da abu, ya zama cewa wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi ba za a iya haɗuwa da wannan abun ba sai ta hanyar wani abu, to wannan abin shi ma zai zama halal ne. Hakanan idan Allah ya haramta abu, to duk abin da yake kaiwa zuwa gare shi haram ne. Kaga yanzu Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku dinga zagin gumaka. Idan kuka zagi gumaka, sai kuma su kuma su zagi Allah. Kaga a nan gurin zagin gumaka ya halatta, to amma tun da yana kaiwa zuwa ga haram, wannan sai ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta zagin gumaka saboda kar a zagi Allah. Don haka duk abin da yake kaiwa zuwa ɓanna, to shi ma ya zama ɓanna. Duk abin da yake kaiwa zuwa halal, to shi ma wannan abin ya zama halal. Don haka wannan ƙa'idar tana da mahimmancin gaske sosai da sosai. Ta ƙunshi kuma abubuwa guda biyar na hukunce-hukunce wanda suke haɗuwa da mukallaf. Kaga almubah, alwajib, almandub, almakruh, alharam. Don haka duk abin da yake mubah ne, to abin da zai kai zuwa gare shi ma mubah ne. Kaga cin abinci mubah ne.
Don haka duk abin da zai kai zuwa a so abinci shi ma ya zama mubah. Abu na biyu shine wajibi. Don haka duk abin da yake kaiwa zuwa wajibi shi ma wajibi ne. Yanzu tafiya da mutum zai yi zuwa sallar juma'a ita ma ta zama wajiba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta tafiyar. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan aka yi kiran sallar juma'a to ku yi gaggawa ku tafi wannan sallar juma'a, ku bar cinikayya. Kaga wannan yana nuna mana cewa kenan tafiya zuwa sallar juma'a wajibi ce. Tafiya zuwa sallar juma'a wajibi ce. Don haka ita ma sallar juma'ar kaga ita tafi cancanta ta zama wajibi. Wannan yana nuna mana girman addinin musulunci da kuma irin yadda addinin musulunci yake buɗewa bayi hanyoyin da za su samu lada. Hakanan idan muka zo kan mandub, duk abin da yake mandub ne to abin da yake kaiwa zuwa gare shi ma ya zama mandub. Yanzu misali idan ka kalla kaga neman ilimi mandub ne. Neman ilimi nafila ne a wasu lokutan. Ina nufin ilimin da ba dole ba, ba wanda yake wajibul ain ba. Kamar yanzu misali mutum ya je ya karanta muktasar ko ya karanta misali askari bayan ya sauke risala, kaga za mu iya cewa karanta muktasar ɗin nan misali mustahabbi ne, tunda in ya karanta iya risala zai iya sanin abubuwan da suka wajaba a kan shi kawai, wanda ba su wajaba ba kuma zai iya sanin su a muktasar ko wasu littattafan fiqh. To kaga tafiya zuwa karatun muktasar ɗin nan shi ma ya zama mandubun ilaihi, saboda alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Mana duk abin da yake kaiwa zuwa ga wani abu to yana ɗaukar hukuncinsa. Kashi na huɗu shine ya zama abin yana kaiwa zuwa ga haram. Duk abin da yake kaiwa zuwa ga haram to shi ma ya zama haramun. Don haka yanzu tafiya gidan zina ko gidan da ake caca ko gidan da ake shan giya, waɗannan duk su ma haramun ne ita kanta tafiya. Saboda me? Saboda suna kaiwa zuwa ga aikata haramun. Saboda wannan ƙa'idar ta alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid. Don haka duk abin da yake kaiwa zuwa ga haramun to hukuncinsa kenan. Duk abin da yake kaiwa zuwa ga halal to shi ma hukuncinsa kenan. Don haka wannan yana nuna mana girman wannan ƙa'idar da kuma mahimmancinta da kuma irin yadda wannan ƙa'idar ta shafi rayuwar al'umma ta kowanne ɓangare. Wannan ƙa'ida ta alwasa'ilu laha ahkamul maqasid, kamar yadda malamai suke faɗa, ta kasu kaso biyu. Akwai ɓangaren da yake da alaƙa da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da su. Akwai kuma ɓangaren da yake da alaƙa da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Za mu fara izuwa ga abubuwan da suke kaiwa izuwa ga abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da su, kafin mu zo gurin abubuwan da suke kaiwa izuwa ga abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Daga cikin misalin wannan ɓangaren shine ya juzu isti'malu law fi tamannil khair aw fi bayanil ilmin nafi fa innaha mahmudatun hina idhin li'anna alwasa'ila laha ahkamul maqasid. Akwai dalili wanda ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana faɗan lau, inda yake cewa wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaitan, fa inna law taftahu amala shaitan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wani abu ya same ka, kakkace inda na yi kaza to da kaza ya faru, saboda lau tana buɗe hanyar shaiɗan. Kaga a nan gurin an haramta lau ne ba don wani abu illa saboda me? Saboda tana kaiwa zuwa ga sharri. An haramta lau ne ba don wani abu illa saboda lau tana kaiwa zuwa ga sharri. Amma kuma a wasu guraren sai aka halatta faɗin lau, kamar yadda Sa'adi ya faɗa Saboda ta zo a wajen alkhairi. Yake cewa ya halatta mutum ya faɗi lau idan dai wajen bayani ne na ilimi mai amfani ko kuma fatan alkhairi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu, inda a ce na samu yadda nake so to da ban yi Iran ba, da ni ma na yi tamattu'i, da ni ma na yi tamattu'i. Da haka kaga a nan gurin wannan yana nuna cewa lau idan ya zama ta tamannil khair ce ta halatta, amma idan ya zama lau ɗin ta tamannin shar ce ba ta halatta ba. Kaga wannan yake nuna mana alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid, alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid. Saboda haka ba kowanne lokaci lau take zama haramun ba, akwai gurin da take halatta, akwai kuma gurin da take zama haramun. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar ta alwasa'il laha ahkamul maqasid a ɓangaren umarni da kuma tasirinta a cikin al'umma shine Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayansa da su dinga umarni da kyakkyawa su kuma dinga hana aikata mummuna. Amma wannan umarni ɗin da kyakkyawa da kuma hani da mummuna ba zai tabbata ba sai idan sun samu ilimi mai amfani. Don haka sai mu ce neman ilimi ga wasu daga cikin al'umma waɗanda za su yi umarni da kyakkyawa kuma su yi hani da mummuna, to wannan abin zai zama cewa ya halatta ko kuma bai halatta ba. Don haka wannan yana nuna mana cewa lallai ya wajaba mu kula sosai da yanayin al'amuranmu, mu kula sosai da yanayin abubuwan da suke iya zuwa suna dawowa. Masu mu da masu kallonmu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan ƙa'idar alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Mana duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana abu, to duk abin da yake kaiwa zuwa gare shi ya zama haram. Kamar yadda kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta abu ko ya umarni da shi, to abin da yake kaiwa zuwa gare shi shi ma yana ɗaukar wannan hukuncin. Yana daga cikin misalin wannan shine koyon sana'o'i da kuma koyon abubuwa waɗanda suke tabbatattu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki da kuma manzansa sun umarci mutum da cewa lallai ya samu abin da zai iya dogara da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayanku ya ɗauki igiya ya je ya yo itace a bayansa, shi ne ya fi masa alkhairi fiye da ya je ya roƙi mutane sun bashi ko kuma sun hana shi. Kaga wannan yake nuna mana koyon sana'a shi ma ya zama wajibi. Sannan musulmai suna buƙatar yadda za su kare kansu daga abokan gaba. Kaga wannan yake nuna mana kenan a koyan injiniyarin da kuma dabarun yadda za a yi mu'amala da al'ummomin da suke ba musulmai ba ya zama wajibi ga wasu daga cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda zamani ya canza, ya wajaba dole ya zama akwai wasu ƙasashe waɗanda kuke yin mu'amala da su. Don haka sai ya zama tunda dole a yi mu'amala da su, koyan yadda za a yi mu'amala da su shi ma sai ya zama wajibi, saboda alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid. Idan lokaci ya shiga ga mutumin da bai da ruwa a kusa da shi, lokacin sallah ya shiga, ya wajaba a gare shi ya je ya nemo wannan ruwan a daidai gurin da ake tunanin za a samu. Idan kuma ba zai iya ba, sai ya je ya sayo wannan ruwan. In bai da damar da zai iya nemo shi yadda ya kamata, sai ya je ya siya, siyan da ba zai ci mai dukiya da yawa ba. Menene dalili? Saboda alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Tunda yin alwala wajibi ne, to dukkan abin da zai kai zuwa ga alwalar shi ma ya zama wajibi. Yin aiki na yadda mutum zai zama cewa ya kare kansa daga shararruka waɗanda za su iya samunsa, shi ma wannan a wasu lokutan zai iya zama wajibi, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mutum ya je ya jefa rayuwarsa a cikin baƙin ciki da kuma rashin jin daɗi da sauransu.
Don haka alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid. Don haka duk lokacin da mutum ya zama cewa bai da lafiya, kuma wannan rashin lafiyar tashi in bai sha magani ba ransa zai iya hallaka, to shan maganin zai zama wajibi a wannan lokacin, saboda alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke yi muku bayani game da manufofin shari'ar addinin Musulunci, muke kuma yi muku bayani game da ƙa'idojin manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma irin yadda waɗannan ƙa'idoji suke yin tasiri a cikin rayuwar al'umma, suke kuma taimakawa wajen fahimtar shari'a yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yana umartar ku ku mayar da amanoni zuwa ga ma'abotanta. Yadda kuka anshe su ku koma da su. Sheikh Abdulrahman bin Nasir a cikin littafinsa na Ar-Riyadun Nazira yake cewa wannan yana nuna cewa duk lokacin da ka anshi amana to ba za ka yi sakaci da ita ba, ba za kuma ka wuce gona da iri a kanta ba. Menene dalili? Shine saboda Allah ya ce ka mayar da ita yadda ka ansa. Ba yadda za ka yi ka iya mayar da ita yadda ka ansa sai idan ya kasance kana ba ta kulawa ta musamman, ba ka yin sakaci. Yin tirenin da kuma motsa jiki yana iya zama wajibi a wasu lokutan. Saboda me? Saboda idan ba kai ba, wasu daga cikin cututtuka za su iya samun ka. Wannan sai ya sa shi kanshi tirenin ɗin ya zama wajibi, saboda alwasa'ilu laha ahkamul maqasid, alwasa'il laha ahkamu almaqasid. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar wacce take da mahimmancin gaske shine ya wajaba ga musulmi ya zama cewa ya san yadda zai iya gane alƙibla, ya san yadda zai iya gane lokacin shiga sallah, saboda mutum ba zai iya yin sallah kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata ba sai idan ya san waɗannan abubuwan. Dole sai ya san sannan lokacin sallah yake shiga, dole kuma sai ya san yadda alƙibla take, saboda alwasa'ilu laha ahkamu al-maqasid. Alwasa'ilu laha ahkamu al-maqasid. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke kawo muku shirye-shirye game da waɗannan ƙa'idoji masu mahimmanci na manufofin shari'ar addinin Musulunci. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine dabara wacce za ta jawo ka fitar da haƙƙinka na halal ta halatta. Wannan shi yasa Annabi Yusuf ya ɗauki a wani masaki ya saka a cikin kayan ɗan uwansa don ya samu damar da zai riƙe ɗan uwansa. Kamar yadda Allah yake cewa kadhalika kidna li Yusuf ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Don haka idan mutum akwai hanyar da zai iya bi ya yi wata dabara wacce zai tabbatar da haƙƙinsa ko haƙƙin wani, to wannan dabarar tana iya zamowa ta halatta. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suke faɗa shine Khadir, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya ga cewa idan aka bar jirgin ruwan nan na waɗannan miskinan akwai wani sarki wanda zai ƙwace wannan jirgin ruwan nasu. Saboda haka sai Khadir ya yi ƙoƙari ya ga ya ɓalla allansa don ya zama dabara ce ta yadda wannan sarkin zai kau da kai daga wannan jirgin ruwan. Yana daga cikin misalin wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suka faɗa shine idan ya zama cewa wata mace ta shayar da wani yaro, aka ji tsoron cewa idan lokaci ya tafi ya daɗe zai iya yiwuwa ya zama a manta Cewa ta shayar da shi, ya halatta a rubuta, yana iya zama ma wajibi. Saboda menene? Ba za a iya fita daga haramun ba sai idan an aikata wannan, saboda haramun ne a yi aure tsakanin waɗanda suka sha nono tare ko kuma 'yan uwan wanda ya sha nono a wajen wata mace ta hanyar shayarwa. Abin da muke nufi da 'yan uwansa shine kamar 'ya'yan ƙanin mijin matar da ta shayar da shi nono, waɗannan ba za su iya aure ba a junansu. So don ya zama an kiyaye nasabar yadda ta kamata, sai ya zama cewa an rubuta saboda kada a samu matsala nan gaba. Masu mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka.